إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد, uwa musulmi, kamar yadda muka saba bayanai akan musulunci, akan aqida, akan hukumce-hukumce na addini, manufa shine maido musulmai akan tafarki wanda Allah ya halicce su akan shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul Qayyim. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa ɗabi'a da halaye wanda Allah ya halicci mutane a kansu. Cikin wannan aya Allah ya nuna akan cewa shi ya zaɓa mana fitra, shi ya zaɓa mana tafarki wanda ya kamata mu bi, shi ya zaɓa mana hanya wadda ta fi dacewa da mutum duk inda yake. Ita ce hanya wadda mai halitta yake so, kuma ita ce yake so ta watsu a ko'ina ga dukkan mutanen al'umma bayin Allah. Saboda haka, kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayu don ya jarabce su. Mutane na farko wanda aka jarabta su ne annabawa. Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki yake cewa wannan ita ce hanya wadda take tawa, ita ce hanya wadda nake so in ganka a kanta ko in ganku a kanta ko annabawa. Ita ce hanya wadda ake neman gyara da ita. Dukkan wanda ya ce za a yi ƙoƙarin faɗa ko ya ture wannan karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ƙasƙantar da shi. ‘Yan uwa musulmi, ku sani cewa Allah bai yi halittu ba sai don ibada. Allah bai yi halitta ba da abin da yake cikinta duniya gaba ɗaya sai da a yi adalci. Adalci kuma shine ɗora abu inda Allah yake so a gan shi. Shi yasa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake zargin wasu bayu daga cikin bayin shi wa'anda suka kangare mishi, wanda ake ce ma Yahudawa, wa'anda suka biyo bayansu kuma aka samo Nasaru. Wannan su ne asali na ɓata, su ne asali na canza maganganun Allah da ɗaukan wani manhaj, wani tsari wanda ba na Allah ba. Shi yasa yana daga cikin imani da Allah, dukkan musulmi sai ya bar wannan tsari na Yahudawa da tsari kuma na Nasaru. Kuma dukkan mutumin da ya kawo gudunmuwa a kan shi, ya taimaka a kan roshe addinin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa a wurare da dama Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya tsoratar da mu akan binsu. Allah ya sifanta su akan cewa masu warware alƙawulla ne. Wa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa min allazina qalu inna nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan Yahudawa da fari, yake cewa saboda alƙawullan da suka warware wa'anda muka yi, Allah ya alƙawali da mu akan cewa kan mu bautawa kowa sai shi.
Ya yi alkawali da mu akan cewa mun yarda tafarkin shi shine tafarki na gaskiya da abin da annabawa za su kawo. To Yahudawa sai suka zo, fa bima naqdihim, ay bi sababi naqdihim anil misaq, saboda sababin warware alƙawulla da suka yi. Allah ya ce la'annahu, sai muka tsine musu, suka ba su albarka. Wa bima naqdihim misaqahum la'annahum, Allah ya ce da muka tsine musu ba mu bar su haka nan ba. Waja'alna qulubahum qasiya, muka mai da zukatansu masu kaman ƙarhi, ba su wa'astuwa, ba su ganin munin aiki, kuma suka birkice. Abin da yake mai kyau sai su ce mishi mara kyau, abin da yake alheri sai su ce mishi sharri, abin da yake fitina sai su ce mishi alheri, abin da yake alheri kuma su ce mishi fitina. Allah bai bar su haka nan ba, ya musu haka ne don su ƙara laifi. Allah ya ce sannan yuharrifuna al-kalima amma wadi'i,